Masu sauraro, barka da hantsi. A cikin shirin za a ji limaman cocin Roman Katolika a Bolivia sun yarda da cewa cocinsu ta nuna halin ko in kula kan wahalhalu da yara ke shiga sakamakon cin zarafinsu ta hanyar lalata. Asusun Lamuni na Duniya IMF ya ce ya amince ya baiwa Ivory Coast bashin dala biliyan 3.5 domin farfado da tattalin arzikin ƙasar. A Najeriya, ƙungiyoyin kare fararen hula sun roƙi a sanya hannu a ƙudirin dokar yaƙi da cin zarafin mata kafin shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa mulki.
Gagarumin abin da yake tayar mana da hankali shine cewa a lokaci yana ƙara ƙurewa. Shugaban ƙasa bai sa wannan ƙuduri hannu ba. Kuma kowa ya sani wannan al'amari na cin zarafin mata yana ƙara yawaita a nan Najeriya a manyan makarantunmu.
Za kuma mu ji yadda ake ci gaba da alhinin mutuwar shahararriyar mawaƙiyar soul da pop Tina Turner, wadda ta mutu tana da shekara 83. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Gwamnan jihar Florida daga jam'iyyar Republican Ron DeSantis ya bayyana aniyarsa ta takara a zaɓen shugabancin ƙasar Amurka na baɗi. Mr. DeSantis dai ya kasance babban mai ƙalubalantar tsohon shugaba Donald Trump a yanzu, wanda shine babban ɗan takarar hamayya. A wani yanayi da ake gani akwai jan aiki a gaban Mr. Trump, Ron DeSantis ya ce lokaci yayi na kawo ƙarshen al'adar rashin nasara a jam'iyyarsu ta Republican. Babban taro na farko da ya gudanar kan gangaminsa shine tattaunawa a shafin Twitter da mai shafin Elon Musk, wanda da farko ya zo da tangarɗa, amma daga baya Mr. DeSantis ya shiga tattaunawar.
In conversation with Twitter's owner Elon Musk and later
Wakilar BBC ta ce a tattaunawarsu da Elon Musk ya bayyana ra'ayinsa kan batun annobar corona da batun kulle da batun matsalar kwararan bakin haure. A yanzu dai ya kasance wanda yake jan hankali sama da Donald Trump. Jami'an leƙen asirin ƙasashen yamma da kamfanin Microsoft sun yi gargaɗi kan wata ƙungiya da suka ce na yi musu kutse da China ke ɗaukan nauyi domin leƙen asiri kan muhimman ayyuka a faɗin Amurka. Hukumar tsaro ta Amurka da abokan hulɗarta a ƙasashen Birtaniya da Australia da Canada da New Zealand na cewa babu mamaki China na aikata irin wannan ayyuka a wasu ƙasashen.
Microsoft said the group targeted US cyber.
Wakilin BBC ya ce kamfanin Microsoft ya ce ƙungiyar na kwasar bayanai da ƙoƙarin kutse a musayar bayanai tsakanin Amurka da yankunan Asiya domin shiryawa abin da ke iya tasowa a nan gaba. Ya ce ɗaya daga cikin yankunan da ake hara shi ne tsibirin Guam, mai matuƙar mahimmanci ga sojojin Amurka, ko da rikici zai kunno kai akan Taiwan. Limaman cocin Roman Katolika a Bolivia sun yarda da cewa cocinsu ta nuna halin ko in kula kan wahalhalu da yara ke shiga sakamakon cin zarafinsu ta hanyar lalata. Wannan na zuwa ne bayan bankaɗo wata badakalar lalata da labarin ya karaɗe ƙasar a kan wani limamin coci. A wata sanarwa, cocin ta ce ta shiga yanayi na baƙin ciki, don haka tuni ta soma shirin kafa kwamitin nazartar wannan matsala.
Pedimos también a todas las personas.
Ɗaya daga cikin shugabannin cocin kenan yake cewa duk mai ƙorafi ya gaggauta shigar da bayanansa a cibiyoyin da suka samar na tattara irin waɗannan bayanai. An soma bincike ne a cikin watan Afrilu lokacin da wata jaridar ƙasar Sifaniya ta wallafa wani labari da ke bayani daki-daki kan cin zarafi da wani limami a coci ya aikata lokacin da yake kula da makarantu a shekarun 1970. Tuni dai masu shigar da ƙara suka sake waiwayar shari'o'i takwas da ke da alaƙa da limamin. Sannan akwai mutane aƙalla 200 da suka shigar da ƙorafinsu. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mutumin da aka naɗa lokacin da ya ɗaura ƙafarsa a teburin shugabar majalisa Nancy Pelosi a lokacin farwa majalisar dokokin Amurka shekaru 2 da suka gabata an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 4.5 a gidan yari. Kotun Richard Barnett da aka ɗauka ya kasance abin kwatance a hargitsin da aka gani a wannan lokaci da magoya bayan Donald Trump suka haddasa. Masu shigar da ƙara sun ce Barnett dai bai nuna nadama ba, inda ya yanke hukuncin cin ribar abin da ya aikata ta hanyar riƙa sayar da hoton da ke nuna shi yana nuna rashin ɗa'a a ofishin kakakin majalisa.
Ko a farkon wannan shekara sai da aka same shi da laifin haifar da cikas a zaman majalisar dokoki kan zaɓe, shiga majalisa ta haramtacciyar hanya da haifar da hargitsi ta hanyar amfani da makami. Asusun Lamuni na Duniya IMF ya ce ya amince ya baiwa Ivory Coast bashin dala biliyan 3.5, wanda ya ce zai taimaka wajen shawo kan matsalolin kuɗi da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Ƙasar da ke yammacin Afirka dala miliyan 500 na gab da shiga asusunta a matsayin rukunin farko na kuɗaɗen rancen. Sauran kuma za su ta'allaka ta nuna a fitar da tsare-tsaren sauyi a tattalin arziki. IMF ya ce kuɗaɗen rancen za su taimaka wa ƙasar murmurewa cikin gaggawa daga yanayin da annobar corona ya jefa ta da kuma matsalolin tattalin arzikin duniya ga kuma yaƙin Ukraine. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai rahotanni. Hukumar kula da tsaron cikin gida na Amurka ta ce ta bankaɗo wata ƙungiya da ke samun goyon bayan gwamnatin China wadda ke ƙoƙarin kutse a cikin kwamfutocin ma'aikatan gwamnatin Amurkan. Ga fassarar rahoton Nick Marsh.
A cewar hukumar kula da tsaron cikin gida ta Amurka, masu kutsen sun yi amfani da wata dabara da ake kira Living off the Land, wadda take da wahalar ganowa idan ana son a yi kutse a cikin kwamfutoci. A baya-bayan nan ne kamfanin Microsoft ya zargi ƙungiyar da ake kira Volt Typhoon da yin kutse a cikin kwamfutocin kamfanoni da kuma sansanin sojin saman Amurka da ke Taiwan da kuma Guam. Kawo yanzu dai China bata fitar da sanarwa a hukumance ba. Amma ko a bara ma sai da China ta zargi hukumar ta NSA da satar bayanan sirri daga wata jami'ar gwamnati a lardin Shanxi.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Nick Marsh. Idan muka je Najeriya, ƙungiyoyin kare fararen hula a ƙasar na bayyana damuwarsu kan yadda har yanzu ba a kai ga sanyawa ƙudirin dokar yaƙi da cin zarafin mata hannu ba, a yayin da kwana 4 ya rage wa shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya sauka daga mulki. Cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci ta wato caja ta CAJA Caja ta ce rashin sanya hannun shugaban ƙasa a ƙudirin babban koma baya ne ga yaƙin da ake da cin zarafin mata a manya da ƙananan makarantun ƙasar. Kabiru Sa'idu Dakata shine shugaban cibiyar, ga kuma ƙarin bayani da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan ƙudiri yana da muhimmancin gaske domin yanzu ana ƙarancin doka mai ƙarfi wacce za ta hukunta masu cin zarafin mata A manyan makarantunmu. Wasu dokoki da ake da su ba su kalli salon yadda irin waɗannan abubuwa ke faruwa ba, saboda haka ba su tanade-tanade na hukunci ba. Kuma kowa ya sani wannan al'amari na cin zarafin mata yana ƙara yawaita a nan Najeriya a manyan makarantunmu. Saboda haka yana da muhimmancin gaske a ce an samu wata doka guda ɗaya wacce duka babban makaranta a Najeriya, duk wanda ya irin wannan laifi ga hukuncin da za a masa. Amma yanzu mafi akasari wasu makarantun suna da su ba na kirki ba, wasu makarantun ma ba su da su, wanda ma suke da su ɗaliban ba su sani ba. So idan an ci zarafin ki ma baki san inda za ki kai ƙara ba.
Wane ƙoƙari kuka yi don tuntuɓa ko sanin halin da ƙudurin yake ciki?
To, mun yi ƙoƙari sosai gurin tuntuɓar masu ruwa da tsaki domin ganin cewa ƙudurin ya kai bantan shi. Tun farko ganin yadda muka samu matsala a majalisa ta takwas ɓangaren majalisar wakilai, wannan karan muka shiga muka fita, muka rinka tuntuɓar 'yan majalisun, muka rinka rubuce-rubucen takardu zuwa ofishin spika, har Allah ya taimaka suka sahale, ba mu samu matsalar da muka samu a wancan lokaci ba.
Mecece fargabar ku game da ƙudurin ne?
Gagarumin abin da yake tayar mana da hankali shine cewa a lokaci yana ƙara ƙurewa. Shugaban ƙasa bai sa wannan ƙuduri hannu ba. Saboda haka matuƙar majalisun nan suna ƙaunar al'umma, musamman waɗannan bayan Allah da ake cin zarafinsu, matuƙar kuma suna so a zo da wani tsari na doka da zai magance musamman irin hali da irin waɗannan bayan Allah ke shiga, to muna ganin cewa ya kamata a 'yan kwanakin nan da suka rage ɓangaren majalisun nan guda biyu su yi duk abin da za su yi a ɗauko wannan kundi a kai wa shugaban ƙasa ya sa mishi hannu. Matuƙar ba a yi haka ba, so duk abin da aka yi a baya ya zama kamar aikin baban giwa. Kaga kenan an ɓata kuɗin 'yan ƙasa, an ɓata lokaci, an yi dokar da kawai a ɗauka a kai wa shugaban ƙasa, kuma abin ya zamanto cewa an yi aikin baban giwa kenan, domin dai ba a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu ba, dokar bata zama doka ba.
Ganin cewar an zartar da irin wannan ƙuduri a majalisa ta takwas amma bai kai labari ba, ko kun bincika kun ji abin da ya sa haka?
To, a majalisa ta takwas abin da ya sa bai kai labari ba a ɓangaren majalisar tarayya, bayan an sahale mishi a majalisar dattawa, su 'yan majalisun tarayya sun yi korafin cewa akwai wasu ɓangarori da kundin ya kamata ya kalla wanda bai kalla ba. To wanda kuma yanzu da aka dawo da shi a majalisa ta tara, shi wanda ya sake gabatar da shi ɗin ya tsaya ya dubi waɗannan ɓangarori da 'yan majalisar dokoki suka yi korafi a wancan lokacin ya saka, wanda kuma suka sahale mishi, wanda yanzu muke fata za su yi abin da ya kamata su yi domin miƙa wa shugaban ƙasa a wayannan 'yan kwanaki da suka rage, domin shugaban ƙasa ya rattaba hannu ƙudurin ya zama doka a Najeriya domin rage cin zarafin mata a manyan makarantu.
Kabiru Sa'idu Dakata kenan, shugaban cibiyar Kaja a Najeriya. To a yayin da ya rage wa shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya dai kwanaki 4 ya miƙa mulki ga sabuwar gwamnati, manoma a ƙasar na yaba gwamnatin nasa kan matakan inganta harkar noma da taimakawa Najeriya ta tsaya da kafafunta. Manoman suka ce shugaban ya bullo da shirye-shirye waɗanda suka amfanar da su tare da samar da wadataccen abinci da ake amfani da shi a cikin ƙasar. Salihu Adamu Usman ya duba mana irin ci gaban da aka samu a fannin na noma ƙarƙashin mulkin shugaba Buhari na shekara 8.
A cikin shekara 8 na gwamnatin Muhammadu Buhari, babu ko shakka shugaban ya bijiro da shirye-shirye da zummar farfado da harkar na doki tsohon ciniki.
And I deliberately closed the borders.
Ɗaya daga cikin irin matakan da Buhari ya ɗauka shine garkame dukkan iyakokin ƙasar na ƙasa, inda aka hana shinkafa 'yar waje shiga Najeriya.
They bring the rice here. And with our land and our potentialities.
Sadiq Daware shine shugaban ƙungiyar manoma ta NECAS, kuma ya ce manoma sun ci gajiyar gwamnatin mai barin gado.
Rufe bodojin da shi Janar Muhammadu Buhari ya